أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Yau darasinmu ne yau mun ce za mu yi magana akan abin da ya shafi soldering na aikin da kuka yi za a zo a walda. Amma har yanzu, na farko ba da lokaci, na biyu ayyukanku duka kun riga kun gama. Don haka za mu ɗauki wasu abubuwa wanda yanzu za mu yi theory shi. Akwai kayan aiki da nake da su wanda zan kawo, mu zo mu yi su a aikace, mu zo mu kalle su a aikace. Kafin nan yau za mu ɗan taɓa shine menene asali electromagnetism. Electromagnetism mun koya maka abubuwa na wuta da yawa. Kana buƙatan ka dinga samun wuta, musamman yanzu babu wuta irin na NEPA. Idan kana so ka samu wuta mai sauƙi, an gaya ma ga solar an baka yanzu, ka san yadda za ka yi ka samu wuta a solar. Akwai abin da kuma ake cewa electromaka abin nan magnetism, ka samu wuta ta hanyar magnet, mayan ƙarfe, ka samu wuta ta hanyar mayan ƙarfe. Akwai kuma samun wuta ta hanyar fruit, kayan marmari ko ɗanyen kaya kamar su lemu, ko a ce apple ko lemun tsami, wanda duk za mu zo mu yi da kaɗan-kaɗan. Za ka yi ka samu wuta ɗan kaɗan a jiki, wutan da za ka iya haska wani wajen ka yi karatu ko ka caja wani abu ɗan kaɗan, wutan da bai wuce voltage 3, voltage 5, voltage 10, milliamp kaɗan, yadda za ka yi amfani da shi. Ƙananan wuta za ka samu ko ta hanyar nan. Nan kam ana samun wuta da yawa da shi, amma ta hanyar ɗanyen kaya za mu zo shi ma mu yi sa aikace. Ka samu lemu ko ayaba ko tumatir ko apple, abubuwa masu ɗan tsami-tsami wanda za ka iya jona wuta ka samu wuta a jikinsu. Kafin nan za mu yi amfani da, zan faɗa maka tun da za mu yi magana akan mayan ƙarfe. Duk lokacin da kace za ka yi magana akan mayan ƙarfe, magnet, kana buƙatan akwai abubuwa biyu dole sai ka san su. Ko kuma duk lokacin da kake ma abin da ya shafi kayan wuta, dole sai an zo an sa ma magnet a jiki. A jikin magnet kuma akwai abubuwa guda biyu. A jikin mayan ƙarfe akwai south, akwai north. Za a ce south pole, wannan kuma za a ce north pole. Akwai ɓangare guda biyu a jikin kowane mayan ƙarfe. Wani za a rubuta, wani ba za a rubuta ba. Nan za a yi maka haka, za a raba magnet ta tsakiya, sai a ce maka N, ana nufin north. Nan kuma za a zo a ce S, ana nufin south. Kowane mayan ƙarfe. Don haka yanzu kafin mu zo mu yi abin da na faɗa a aikace, ga ƙaramin mayan ƙarfe wanda za mu zo mu gwada da shi. Wannan gashi mayan ƙarfe ne. Kowane mayan ƙarfe ana kiransa bar magnet. Mayan ƙarfe ne wanda aka yi sa da faɗi kamar sanda, yana da gefe biyu. Da za ka ajiye haka, za ka ga nan wajen zai zama north, nan south, ko nan south ko nan north. Ba a rubuta a jiki ba, amma akwai alaman da za ka yi ka gane abin da yanzu zan nuna maka. Ya za ka yi ka gane nan ne south, nan ne pole, kuma me amfanin south da pole ɗin ko N da S ɗin idan kana aikin wuta ko a cikin kayan wuta? Me amfanin wannan abin da za a ce maka da south za ka yi amfani ko kuma da north? Magnet koyaushe in ka samu mayan ƙarfe guda biyu, mayan ƙarfe asali wani abu ne, asalinsa dutse ne wanda ake yi, Turawa suke ɗauka su yi amfani da shi a dinga yin irin wayannan abubuwan. Yana kama ƙarfe ɗan uwansa. Duk abin da ka san ƙarfe ne, yanzu gashi kana kawowa, Bahaushe zai ce mayan ƙarfe, magnet. Duk abin da ka san ƙarfe ne, kana sawa zai kama. Duk abin da ka san ƙarfe ne, in dai ba roba ba ne, Ko itace ko jan waya, wayannan ba sa kama, ko su brass baya kamawa. Amma in dai ƙarfe ne, ƙarfe ne zai kama, kuma yana kama ƙarfe ɗan uwansa, yana kama mayen ƙarfe ɗan uwansa. Idan aka ce ma ya za a yi ka gane wannan abun magnet ne, wani zai iya cewa magnet yana kama ƙarfe. To ba kama ƙarfen ba kaɗai, yana da wasu abubuwa biyu a jikinsa inda ake kiransa S da N, ko kuma South Pole da kuma North Pole. Yana da ɓangare biyu. A ƙa'ida kuma mayen ƙarfe, duk lokacin da ka kawo, misali a ce wannan mayen ƙarfe ne an raba haka, nan N, nan S, wannan ma wani mayen ƙarfe ne, nan N, nan S. Idan ka ɗauko N da N ɗin nan ka zo ka ce za ka haɗa, ba za su haɗu ba. Za a ce maka repel, za su dinga ture 'yan uwansu. Duk lokacin da muka kawo mayen ƙarfe ɗaya muka yi haka, nan shi ma N, nan S, sai muka ce za mu haɗa su, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai dinga ture ɗan uwansa, wannan zai dinga ture wannan, wannan zai iya ture wannan, za su dinga yin repel. Yanzu da zan ɗauko fuskan nan da fuskan nan, idan na zo na ce zan haɗa, za su kama juna. Amma in na juya fuska guda biyun nan, in na ce ka zo ka haɗa su, ba ka isa ka haɗa ba. Kana kawowa kusa, za su dinga ture hannunka, sai dai su kama ta gefe. Amma in ka ce haka za ka haɗa, ko kuɗi aka baka yanzu aka ce ka haɗa su haka, ba ka isa ba. Me yasa? Saboda ɗayan zai dinga ture ɗayan, ɗayan zai, sai dai su zo su kama ta gefe. Ko kuma aka ce ma nan, yawwa, misali nan gashi nan, sai na kawo na ce zan haɗa haka su kama junansu, duk yadda zan yi ba za su kama ba. Ɗayan nan zai dinga ture wannan, duk yadda zan yi, sai dai ta wani gefe daban, duk yadda zan yi ba zai kama ba. Me za ce ma repel? Like pole, ɓangarori biyu masu kala ɗaya, N da N ko S da S. Yanzu gashi na haɗa N da N ko S da S, ba za su taɓa kama ba duk yadda za ka yi. Amma yanzu bari in juya ɗayan N, ɗayan S, shi da kansa zai ja ɗan uwansa, shi da kansa zai ja ɗan uwansa ya kama. Yawwa, nan haka. Nan duk ɓangare ɗaya ne. Yanzu in na yi haka, shi da kansa yanzu nan yana turewa. Bari in na juya fuska ɗaya N, fuska ɗaya S, sai ka ga shi da kansa zai kama, ja zai iya kama. Yanzu in na ce ka raba ma, rabawan ma aiki ne. Kafin ka raba wannan ba ƙaramin wahala za ka sha ba, sai dai ka yi hikima ka zare. Saboda me? N da S za su kama juna, S da N za su kama juna. Nan fuska guda biyun, ɗaya N, ɗaya S, kana kawowa zai kama. Kai ko hannu ka sa, hatta hannuna zai iya kamawa. Saboda me? Fuska ɗayan N, ɗayan S, yana jin ƙanshin ɗan uwansa, zai dinga ja a duk inda yake zai kama. Ko da wannan na sa a tsakaninsu, za su kama juna saboda ƙarfin. Amma in na ce fuskan nan da nan za su haɗu, ba su isa ba. Yanzu in na ce haka zan yi, ba zai yiwu ba, sai dai dinga turewa, sai dai juya. Ina barinsa zai juya. In na ce haka zai yi, ga ɗaya a nan, ina barinsa sai dai juya, amma ba zai yadda ya haɗa fuskan nan ba. Ina barinsa sai dai juya ya kama fuskan nan. Shine za a ce ma akwai N, akwai S. In aka ce ma South Pole inda yake da S, North Pole inda yake da S, idan South da North ka zo ka haɗa, nan da nan, za su kama junansu. Attracting, za su yi mai attracting, za su ja junansu. Idan kuma ka juya haka, nan da nan repel, za su dinga ture junansu. Idan fuskan N da S ne, za su kama junansu, za su yi attracting, kowa zai ja ɗan uwansa ya kama. Idan kuma N da N ne fa, repel, kowa zai dinga ture ɗan uwansa. In S da S ne ma, repel, N da N repel, amma S da N attracting, N da S attracting. Wannan kaɗai ya kamata ka sani. Kowane mayen ƙarfe, wannan mayen ƙarfe ne, yana da ƙarfi, za mu yi abubuwa da yawa da shi, ana samun wuta da shi. Za ku ga in na ce zan yi haka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka ga in ka riƙe a hannu, za ka ji har yana ture hannunka. Yanzu hakan nan ba da gangan nake ba, shi zai dinga turewa. Saboda me?
S da S ne ko N da N, zai ce ba zai yiwu ba. Duk yadda zan yi ba zai yiwu ba, sai lokacin da ya samu inda yake so kala daban-daban. Ku ga nan wajen, shi da kansa zai ja ya kama, ko a nesa na bari zai kama. Amma nan fa in na bari sai dai ya faɗi, ba zai yi ba. Za ku ga yana ture hannuna, ba zai yi ba. Duk yadda na ce zan haɗa su sai dai ya ture hannuna. Amma nan fa, nan shi ake cewa attracting, suna jan junansu. Kalansu in ya zama daban-daban, N da S ko S da N, attract, za su ja. Amma S da S ko N da N fa, repel, repel, za su dinga turewa, repel, kowa yana gujewa ɗan uwansa, zai dinga turewa. Ba ni nake yin hakan ba, shi zai dinga turewa, ba zai taɓa yadda su haɗa fuska ba. Duk abubuwan da ake yi yanzu gashi nan, wannan menene? Mota na DVD ko na CD za mu yi amfani da shi. Abu mafi sauƙi da za ka gane abin da muka ce maka electromechanism, za ka ga waya guda biyu a nan wajen. Idan ka zo ka sa wuta a jikin waya guda biyun nan, za ka ga motan nan zai fara aiki. In dai har motan yana yi, na je na siyo shi wannan a cikin Ajaokuta, na dawo da shi. In dai har yana yi bai lalace ba, zai fara juyawa. Gashi yana juyawa, kowa yana gani. Ya fara juyawa, ya tsaya. Ko me ya tsayar da shi? Gashi nan yana yi sai ya tsaya. Ko ya cije a cikin Ajaokuta ya daɗe, gashi zai fara wainuwa kuma sai ya tsaya. Akwai wani matsala, daga baya za mu zo mu kunce mu gani menene a ciki. Magnet ne a ciki, magnet a gefe-gefe an sa irin wannan. A tsakiya akwai abin da ake cewa, an ce ana cewa armature an sa. Duk lokacin da ka sa masa wuta, sai me ya ɗauki wutan nan, abin tsakiyan shi ma sai ya zama magnet, abin da yanzu muke so mu yi, sai ya dinga juyawa. Wutan da yake nan sai ya zo ya ba magnet ɗin, sai ya juya ta nan, sai ya cire, sai ya dinga wainuwa, sai ya dinga waina abin nan ɗin DVD. In kana so kuma ya zama kaman janareto zai cire ma wuta, za mu zo mu yi hikima, za mu samu waya ɗaya mu sa a nan. Bari mu gwada wannan in yana yi. Irin ƙananan wuta da za ka dinga jone-jonenka da shi, ba sai ka je ka sha wahala kana neman wani wuta ba. Gashi yana yi, za ku ga yana ƙara, ko mu sa wani alama. Gashi kana ga takardar nan in ya wainu, me yake nuna ma cewa shi ma yana wainuwa, amma yana tsayawa saboda ya cije ko ya daɗe ba ya aiki da shi ba, ya cije. Za mu zo mu yi daga baya. Za ka zo ka samu batir naka ka sa a nan, 3 volt ko 5, sai ka ɗauki wani roba ko lobari ko wani abu, sai ka sa a kan nan. Idan ka samu guda biyu, in wannan ya juya, ya zo ya juya kan nan, kana zuwa kana kallon nan wajen, sai ka ga zai cire ma wuta A sanadiyan mayen ƙarfen da yake cikin nan, wutan da yake nan wajen zai iya kunna maka irin wannan LED da muke baka da ƙananan abubuwa da yawa. Kawai batir za ka sa ko na tocila guda biyu ko guda uku a jere in series a nan, sai ya waina maka wannan. Sai ka samu lobari ko wani abu ka sa a nan, ka zo ka haɗa shi da wannan. In wannan ya wainu ta nan wajen, sai ya dinga cire ma wuta. Wutan da zai cire za ka yi amfani. Me yake cire ma wannan wutan? Yana cikin nan, magnet ne yake cire ma. Ko kuma za ka je ka samu shine electromechanism da muka faɗa. Akwai abubuwan da zan zo, akwai kayan aiki da za mu zo mu gwada a nan in barwa kowa, kowa ya yi. Amma kafin nan, shi ma yanzu kana ganin wannan. Za ka je ka gwaggwada ko a gida ka yi kafin mu zo. Batir ɗin nan gashi 3 volt. Asali wannan menene? Gashi nan kusa ne, wannan jan waya ne. Duk lokacin da ka samu wani ƙarfe ko kusa ne, kowane irin ƙarfe, in kana so ya zama mayen ƙarfe ko ya zama wani abin da shi ma zai iya cire maka wuta, shine abin da ake cewa electromechanism, electromagnetism kai. Yanzu da zan ɗaura masa batir a haka, yanzu mu samu wani abu kamar ƙarfe. In muka ce kusan nan ya kama shi, ba zai iya kama shi ba, don ba mayen ƙarfe ba ne, nan ma ƙarfe, nan ma ƙarfe. Amma in muna so mu zamar da wannan kusan ya zama mayen ƙarfe, ya za mu yi? Abu mai sauƙi kawai. Idan muka yi haka, wayan nan ya yi kaɗan, wayan ya yi kaɗan, ba zai yi ba. Za mu zo mu yi a aikace da babban waya. Za ka je ko kuma ka gwada. Kawai ƙarfe za ka samu, kowane irin ƙarfe ko kusa. In dai ka samu jan waya, kuma wannan wayan ya yi kauri, jan waya haka na cikin wani abu, jan wayan da jikinsa ba roba, siririn jan waya, ka naɗa masa, ka naɗa, ka naɗa haka, ba mamaki satin gaba zan kawo in nuna muku aikace wanda za mu zo mu yi. Za ka naɗa masa waya haka, jan waya da ka sani irin siriri ja, in ka samu ka naɗa a jikin kusa ko wani abu, naɗawan kuma ya yi ɗan yawa, ya yi kyau. Duk lokacin da ka samu batir ka jona a nan, ka samu ɗaya ka jona a nan, wannan ya riga ya zama mayen ƙarfe shi ma. Duk inda ka kai za ka ga zai dinga kamawa. Shi ake cewa electromechanism. Su ne a cikin wa'annan da janareto da duk wani abu na wuta da ka sani. Ɗauko min tayan abin nan wanda na kunce. Electromechanism, samun wuta, electromagnetism kai, ta hanyar magnet ka samu wuta, ta hanyar magnet ka samu wuta. Duk kayan wuta da kake gani na su janareto da kaza, menene a ciki? Magnet ne. In ka fasa nan akwai mayen ƙarfe, akwai kuma waya irin wannan wanda ake cewa armature, an nannaɗa kan nan da yake wainuwa shine a ciki a tsakiyan. Gefe gefen nan kuma fa duka mayen ƙarfe. Ko janareto na gidanku ko me, gashi keken nan kuna ganin kullum muna kuncewa, menene yake tafiya da mutum da ƙarfinsa da komai? Mayen ƙarfe ne a jiki. Abin da yanzu na faɗa muku, kana ganin waya ne nan wajen, wayoyi guda takwas, amma kawai wanda ake buƙata a cikin nan wayan da zai ɗauki wuta ya sa, ga su nan. Wannan ƙanana ƙananan ana kiransu sensor, akwai aikin da suke a ciki. Idan aka ɗauko batir aka zo aka ɗaura a nan, aka ɗauko wayoyinsa na sensor a nan aka sa, sensor zai faɗa a nan wajen cewa wuta ya shiga. Shikenan sai ya fara me, akwai charge controller da kwanaki na nuna muku. Idan ka juya ko ka juya totur, shi kuma sai ya dinga wainuwa. Wutan da zai zo ya shiga cikin nan, a nan akwai magnet. Ga irin magnet ɗin da na fasa na cire, irin na cikin keke kenan. Magnet ne mai ƙarfi, gwargwadon ƙarfinsa gwargwadon ƙarfin keken da gudunsa. Lokacin da wannan wayan ya zo ya sa wuta a cikin nan, akwai magnet da yawa a jere, akwai waya. In ya zo ya shiga ciki, sai su haɗu, sai su zama wuta, sai su dinga wainuwa, yana tafiya da kai ko ina.
Duk lokacin da ka ce za ka koyi irin wannan, ko za ka gyara wannan, ko za ka san asirinsa, sai ka san magnet ɗin, sai ka san yadda suke zama. Gashi nan yanzu mun gwada, akwai matsalan da ya samu sensor nan, ta yadda sai an kunce wayan nan gaba ɗaya. A kome, ko a generator ko a me, dole akwai mayen ƙarfe. Idan babu mayen ƙarfe, hatta transformer na anguwanku ne ko na gida ne ko me, ko dai ya zama mayen ƙarfe irin wannan, ko kuma ya zama electromagnetism. Mayen ƙarfe ne wanda ake yin sa ta hanyar wuta irin wannan. Asali ba mayen ƙarfe ba ne, ƙarfe ne kawai an sa masa waya a ciki. In ka fasa transformer kowane iri, za ka ga wani ƙarfe irin wanda yara suke wasa ko su yi gado, za a jejjera su, sai a sa musu waya. Idan aka sa waya, duk lokacin da aka sa wuta, sai ya zama me? Sai ya zama mayen ƙarfe, kuma yana ba da wuta. To idan ka samu, ya za ka zo ka gane? Yanzu na ce muku kowane mayen ƙarfe akwai south, akwai kuma north. Menene south? Menene south? Me ma'anan south da Turanci? Menene south da Turanci? Ba na ji. Ba wanda ya san menene south da Turanci? Eh? Me? Gudu na me? Gudu, wani irin gudu? Shine aka koya ma aka ce shine south? Tashi ka tsaya. Wane ne ya san ma'anan south da Turanci? Waye ya san ma'anan south? A can fa, waye ya san ma'anan south? Waye ya san ma'anan north? Idan gobe malamin English ya dawo, ku yi min magana. Duk baya za a mayar da ku. Duk lokacin da za a yi English a gaba, ku faɗa min. Muka ce in ka ce ba a taɓa karanta south da north ba a cikin littattafai, ba a taɓa ce maka arewa da kudu ba, ba mu taɓa karanta south ko north ba a cikin takardar English. Duk takardun da ake karanta ba wanda yake aka taɓa ganin south a ciki da north. Da Larabci a ce shamal, a ce janub, akwai ko babu? Akwai ko babu? Gobe malaminku na Ingilishi ya zo, duk wanda nan gaba zai Ingilishi, lokaci yana yi, ku faɗa mun. Za a koma baya. Idan aka ce ma south, ana nufin a kudu. Idan aka ce abin nan arewa, idan aka ce north, ana nufin kudu. North arewa, south kudu. North arewa, south kudu. North arewa, south kudu. Sannan za mu samu east, east gabas. Za mu samu west yamma. Za a yi maka haka, a ajiye maka W west, nan fa east, nan fa north, nan fa south. Za a ce ma kudu, arewa, gabas, yamma. Duniya gaba ɗaya haka shi ma a duniya yadda muke, duniyan da muke ciki shi ma haka yake dama. Gabas da ai kudu da arewa da gabas da yamma, haka duniya yake. Za a ce ma ta arewa, ta gabas, ta kudu. To akwai wannan abin, me sunan wannan abin? Me sunansa? Eh, sunan wannan abin sunansa compass. Duk lokacin da kake so ka gane kudu da arewa, ko a daji ko a cikin wani wajen da baka san ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa ba, da shi ake ganewa. Ana kiransa me? Compass. Kala-kala za ka dinga kallo. Ko wannan wanda bai da kibiya a jiki, duka menene? Ana gane kusurwoyin duniya guda huɗu: gabas da yamma da kudu da arewa. Gabas da yamma, in ka duba cikin za ka ga akwai E, ma'anansa east, gabas kenan. Akwai W, west, yamma kenan. Akwai N, abin nan, north, arewa kenan. Akwai S, south, kudu kenan. Arewa, kudu, yamma, gabas. Duk lokacin da ka zo ka shiga cikin daji, kana so ka gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, shi ma yana aiki ne da me? Da magnet. Wannan abin da kake gani ƙarfe ne ɗan ƙarami, amma an sa masa magnet a jikinsa, ya zama kamar mayen ƙarfe.
Duniya kuma, kamar yadda muka faɗa ma, a jikin duniya da kansa da muke ciki, gabas da yamma, kudu da arewa, akwai wani mayen ƙarfe a jikin duniya wanda idonka baya kallo. Shine zaka ga wannan abin duk yadda ka juya, duk yadda ka juya, shi ma zai dinga bin mayen ƙarfe na duniya. Duk yadda ka juya, kamar yadda wannan ko a hannuna na sa, zai dinga bin ina inda wannan yake. Da za mu ɗauki wani abu fele-fele mu yi haka, in muna ja, za ka ga yawa zai dinga bi ta ƙasa. Ka kawo mayen ƙarfe ka sa ko a cikin kwano ko wani abu, za ka ga yana bi. To haka compass shi ma yana bin mayen ƙarfe na duniya. Ka tura ta nan ana gani. Mayen ƙarfen menene? Mayen ƙarfen duniya. Kana so ka gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, in dai ka riga ka yi Turanci. Shi yasa ba za ka taɓa ci gaba ba, musamman a duniya yanzu, in baka iya Larabci da Turanci ba. Gwara ka daina karatu. Gwara ka daina karatu, ka je ka faɗa babanka, in kai namiji ne, a nema ma sana'a. In ke mace ce, ki zauna a gida ki aikin gida. Turanci da Larabci in baka iya su ba, har abada ba za ka zama malami ba. Za ka zo ka ajiye haka. Duk lokacin da ka ajiye, sai ka duba ina ne inda aka rubuta E, ka san shi ne me? East. Inda aka rubuta W, ka san west. Inda aka rubuta N, ka san north. Inda aka rubuta S, ka san south. A ka'ida kuma za a sa maka wani jan abu. Ja ɗin nan koyaushe za a ce ma shi yake kallon north, shi yake kallon north. Ina ne north muka ce? Ina ne ɓangaren nan? Haka ina ne? Yana kallon arewa. Ja ɗin nan koyaushe yana kallon arewa. Idan ka zo ka aje compass haka, sai ka murɗa. Duk yadda za a yi jan ya zama yana kan N. Gashi nan yanzu ka saukar ka yi wannan nashi, ka yi zooming nashi, in dai har kana kallon cikin ko baka kallo?
Ba na kallo.
Kana kallo ko baka kallo?
Ba na kallo.
Ka yi zooming nashi ka kalli cikin. Duk lokacin da ka ajiye wannan compass, in ka ajiye compass, za ka yi ƙoƙari ka yi me? Ka juya, ka juya. Ya zama jan nan, jan nan koyaushe shine menene? Shine north. Koyaushe shine menene? Shine north. Yanzu gashi nan inda yake cikin jan nan ko waje jan nan, gashi ya tsaya akan N, ya tsaya akan N. Wajen fari kuma ya tsaya akan S. Wannan me yake nufi? Wajen N muka ce maka south, north kai. Wajen S fa south. To duk lokacin da kai haka, sai ka zo, gashi nan ya nuna me? Wajen ja ya nuna N, north. Nan fari fa south. To yanzu menene? Ka samu arewa, ka samu kudu, ina da ina ya rage? Gabas da yamma. To yanzu ka bayan nan inda aka rubuta W, ka san west shine menene? Ina ne? Yamma. East kuma gabas. Yanzu a cikin makarantar nan in ka tsaya, gabas namu shine menene? Yayi haka. Yanzu ko da baka sani ban, kana da compass ɗin nan, ka zo ka tsaya a cikin makarantar nan, kana ajewa, in ka iya irin wannan, ka san kan wannan abin, ka san magnet, kana kallo yanzu gashi ya nuna mana nan wajen zuwa nan wajen shine menene? Gabas namu a karkace. Nan wajen shine gabas namu, can kuma shine menene? Yamma. Nan fa arewa, nan fa kudu. Koyaushe compass, koyaushe wannan wajen akwai magnet. Duk inda ka juya, shi zai juya ya nemi ɗan uwansa ya tsaya. Yadda aka yi, duk yadda kai zai juya ya nemi ɗan uwansa, kamar yadda magnet ɗin nan duk yadda kai zai juya ya nemi ɗan uwansa. To.
Abin da yanzu nake so ka koya shine ka ɗaga. Ya za ka yi ka gane mayen ƙarfen nan, ina ne N da muka faɗa tun da ba rubuta ba, ina ne S, ina ne south, ina ne north? Za ka zo ka gane lokacin da ka ɗauko mayen ƙarfen fuskansa haka, in ka kawo nan, nan wajen, yanzu yana nuna maka cewa nan wajen ja shine me muka ce? Wajen ja shine me? Shine north, shine north, shine arewansa. To muna so mu gane kuma muka ce idan ya zama tun da shine north nan, in ya muka ce north da north in suka haɗu, me za su yi? North da north in suka haɗu, za su ture. Idan north da south suka haɗu fa? Za su kama junansu. To lokacin da ka kawo wannan, sai ka yi haka. Idan ka yi haka, nan wajen muka ce shine north. Kaga shi north ɗin guduwa yake, ba zai tsaya ba, ya je wani waje. Don haka me yake nuna nan wajen? Me yake nan? Tunda ya ture shi nan, me yake nufi? Eh, nan menene kenan?
South.
Nan ya zama south kenan, tunda nan wajen north ne, nan south. Gashi nan ya ture north ɗin, ya zo nan, ya ƙi ya zo. Amma yanzu bari in juya in kawo masa menene? Nan wajen north ne, bari in kawo abin nan ɗan uwa, bari in kawo south. Za ka ga zai kama shi, zai dawo. Yauwa, yanzu me yake nuna nan wajen north, nan wajen south? Tunda ya zo ya kama shi, ku duba yana jan shi. Duk inda na je zai ja shi, duk inda na je zai ja shi. Nan wajen north ne, nan wajen fa south. An ce maka north da south suna neman junansu, suna ja. North da south suna jan junansu, amma south da south suna turewa, north da north suna turewa. To yanzu nan wajen idan na yi haka, nan wajen north ne, nan ban san ko ina ba ne, nan north ne. Da na kawo, sai suka nemi junansu, sai suka nemi junansu. Nan me yake nuna kenan? Idan kana da hankali, muka ce ma north, muka ce north da south suna jan junansu, suna neman junansu. To nan wajen jan nan na cewa kullum shine north, nan kuma ba a rubuta ba, ba sa alama ba. Ina so in gane ina ne north na nan. Sai na zo na yi haka, sai na ga north na nan wajen. Da na yi haka misali, north na nan wajen sai ya gudu. Me yake nuna nan? Menene kenan nan? Menene kenan?
North.
Eh, nan menene?
North.
North. North da north me muka ce? Suna ture junansu. South da south ma suna ture junansu. Fuska in dai iri ɗaya ne, zai ture ɗayan, ɗayan zai gudu. Yanzu nan ma north ne, nan ma north ne. Da na kawo haka, sai north ɗayan ya gudu. Duk yadda zan yi masa, guduwa zai yi. In na zo ta ƙasa zai gudu, in na zo ta sama ba zan taɓa samunsa ba, zai dinga guduwa. Ashe nan shine north, nan shine north. Amma yanzu ina so in dai nan wajen yanzu, tun da nan north ne, nan menene?
South.
Nan south ne. To nan kuma shi ne me muka ce? North. Yanzu bari ka ga in na zo zai ja shi. Duk yadda na je zai haɗu. Dama muka ce north da south me suke yi? Suna jan junansu. Gashi duk ta inda zan je zai ja. Amma yanzu ina juya shi, ko da wasa zai gudu, zai gudu. Ina kawo wannan zai zo. Ina kawo wannan, gashi nan ya zo ya kama. Ina yin haka zai gudu, ina yin haka zai zo, ina yin haka zai gudu. Saboda duk lokacin da north da north suka haɗu, north ɗayan zai gudu. Duk lokacin da north da north suka haɗu, north ɗayan zai gudu. To nan north ne, nan me kenan?
South.
Eh, nan north ya gudu. Nan menene? Nan ma north ne. North da north muka ce in suka haɗu, ɗayan zai gudu. South da south ma suka haɗu, ba za su kama junansu ba, ɗayan zai gudu. Gashi nan north ne, nan ma north ne. Da muka ce za mu haɗa su, sai north ɗin nan ya ƙi haɗu, ya gudu. Amma in na juya south ɗin nan, ina zuwa zai kama shi, zai kawo shi. Gashi nan ya kama shi. In na yi haka, ma'ana inda ya gudu ɗin. Yanzu ina so kyamara ya gani, shi yasa nake wannan. In dai haka za ka yi, ya fi wannan. Gashi nan duk yadda na yi zai dinga guduwa, duk yadda na yi ɗayan zai gudu. To kamar mayen ƙarfe ma da kansa, in na yi haka, duk lokacin da na yi haka na ji suna kama junansu, to nan fuskan daban-daban ne, nan north, nan south, ko nan south ko nan north, tun da suna kama. Amma da na yi haka sai na ji suna ture ni, na ji suna ture ni, to zai zama nan ma north, nan ma north, ko nan ma south, nan ma south. To.
To amma tun da ba a rubuta ba, na tabbatar nan fuskan duk kala ɗaya ne, tunda suna ture juna, nan north, nan north, ko nan south, nan south. To amma ta ya zan gane tunda ba a rubuta ba? Sai ka samu compass. Idan ka yi haka, nan wajen kullum shine north. Idan ka kawo masa north ɗan uwansa sai ya gudu, to ka san nan south ne. Idan ka kawo sai ya zo ya kama shi, ka san cewa to nan wajen ba abin nan ne, south ne. Idan kuma ya gudu, ka san north ne, tunda ɗan uwansa ɗaya ya gudu. Za mu zo sati mai zuwa ko satin sama, in na samu zama, kowa zan basa duk wayannan abubuwan, akwai kayan aikin su. Duk lokacin da ka ɓata, zan cire ka a ciki kuma in mayar da kai baya ka je ka yi karatu. Duk abin da zan baka ba na cikin kwamfuta ba ne, kaya ne na zahiri. Kana ɓata guda ɗaya, zan cire ka ajin kuma ka koma baya. Idan na ga da gangan kai kuma, sai ka biya. Zan zo in baka duka, ka zo ka gwada da hannunka ka gane. Me yasa nake so ka koye sa a nan? Ko university za ka je, ƙarshen karatun da duk za a yi maka, dole sai ka san me magnet, menene electromagnetism, da me ake haɗa wuta, generator ne, menene, duk wani bala'i na kayan wuta da yake cire wuta na DC da sauransu, akwai magnet, suna aiki da magnet, kuma dole sai ka san su. A matsayinka na ƙaramin mai gwaje-gwaje da wannan, muna buƙatar mu samu irin wannan. Shi yasa na kawo wannan. Za mu zo in ba mutane, kowa ya zo ya haɗa. Za mu zo na fruit kuma yanzu ba mu da abin da za mu gwada, sai mun kawo abubuwan. Za mu kawo lemun tsami ko lemun zaki ko ayaba ko apple ko wani abu. Za mu zo mu ga yadda ake samun wuta a cikin ɗanyen kaya. In dai za ka iya saya ka zo ka aje su, za ka samu wuta a jikinsu. Sannan kullum akwai wani abin da idan muka faɗa, wannan ma zan nuna ma yanzu. Muna cewa voltage, voltage 1, voltage 2. Yanzu batirin nan voltage nawa na ce? Voltage 3.7, bai kai voltage 4 ba. To yanzu wannan abin shi aikinsa ana kiransa booster, mai ɗaga wuta. Yanzu voltage 1 zai she voltage 3 nan in ya shiga jikinsa zai fitar mana da voltage wajen ba ɗaya ba, ba biyu ba, 200,000. 200,000 zai cire mana a nan. Duk mitan da muke amfani da shi, ƙarshen abin da yake iya auna shine voltage 1000. To amma wannan zai cire ma voltage 200,000, ba 2,000 ba, voltage 200,000. Idan baka san ƙarfin wuta voltage 200,000 ba, bari a nuna maka yanzu wannan, ka kalle su a gude kafin mu zo mu nuna maka a zahiri. Gashi zan sa positive ɗina a nan, zan kawo negative, sai yanzu in ɗaura a nan. Ka yi zooming ana gani?
Eh.
Yanzu ina ɗaurawa, kaga wutan da zai cire. Wannan wutan da kake gani, voltage 200,000, voltage 200,000. Duk abin da ka sa yanzu zai kona, kuma hatsari ne. Wutan da kake kallo irin na transformer da kaza da kaza da kake gani, za ka ga zunzurutun yawan wutan da girmansa. Ka duba abin da yake yi. 200,000. Ya ɗauki voltage 3 zai cire maka. Idan ka zo ka ce za ka auna da ƙananan mita, za ka kona. Kana sa hannunka kuma hatsari ne, zai ja ka, duk da DC ne, amma wuta ne, ba wutan wasa ba. 200,000. Voltage 200,000. Yanzu da muna so ka ga cewa lalle ba wutan wasa ne yake cirewa ba, za ka iya kunna wannan da shi. Yanzu ina so in kunna haɗa wani abu, ko kuma ina da irin gas ɗin nan, ina so ba da abin kunna gas da shi, zan mayar da wannan kamar leta, kamar ashana, kamar yadda letan da ake kunna taba, ni ma zan iya kunna wuta da shi saboda wutan yana da yawa.